أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 154 a karatun tauhidi da muke gabatarwa a littafin Alhujjat fi Bayanin Mahajja, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. A yau za mu ci gaba daga a mujallar na farko shafin 306, daga kan hadisin 294 zuwa hadisi na 304. A dai littafin kuma shafi na 220 daga hadisin 219 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan jujjuya zukata. Mun gabatar da bayani a kai a baya, ya sake dawo da maganar saboda hadisai da suka zo da shi. Akhbarana Abu Amrin, ya ce Abu Amrin shine Abdulwahab bin Muhammad bin Ishaq ibn Manda ya ba mu labari. Akhbarana walidi, shi kuma ya ce mahaifinmu, ya ce mahaifina ya ba mu labari, shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda. أخبرنا علي بن الحسن بن علي حدثنا إسماعيل بن إسحاق القاضي حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن حميد الطويل. أنا كرنس حميد بن أبي حميد الطويل تابعيني، عن أنس، ya karɓo daga Anas bin Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Wannan hadisi mun karanta shi a wancan sati. Anna Abdullah bin Salam, mun karanta hadisi mai kama da shi. Hadisin ya zo da bayani kusan iri ɗaya da wannan hadisin Sauban. Amma wannan riwayar Abdullah bin Salam, wani malamin Yahud wanda ya musulunta, sa'alan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil waladi, game da yaro, yanzi'u ila abihi, ya kasance ya ɗauki kamannin mahaifinsa. Wannan tambaya da Abdullahi bin Salam ya yi ma Annabi ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina. Saboda haka ya zo da tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya tabbatar da gaskiyar annabcinsa, da kuma Annabi da ya bashi amsa sai ya musulunta. Saboda haka wannan hadisi yana da muhimmanci ƙwarai.
Domin a dalilinsa ya sa babban malamin Yahudu ya karɓi addinin Musulunci. Yana ɗaya daga cikin tambayoyi da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mar, me yasa yaro yanzi'u ila abihi, yake kamanni ga babansa? Idan aka ce yanzi'u, babansa yake fisgan kamannin, au ummihi, ko kuma yake ɗaukan kamannin mahaifiyarsa. Me ya sababi? An san Allah shi yake hukuntawa, amma shi Allah yana hukunta al'amura akan sabubba. Me sababi? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhbarani Jibrilu alaihi salamu anifan, ɗazu-ɗazu mala'ika Jibrilu ya bani labari. Annabi ya gaya masa haka. Faƙala, sai ya ce, idan sabaka ma'ur rajuli, idan maniyin namiji ya riga zuwa, naza'ahu, to shi namijin zai fisgi kamannin wannan yaro, wato yaron zai ɗauki kamannin mahaifinsa. Wa idza sabaqa ma'ul mar'ati, idan maniyyin mace ne ya riga zuwa, naza'aha, wato sai ya fisge ta. Shine shi malamin ya fassara abin da yake nufi da annazu. Qauluhu, da ya ce naza'ahu, ma'anarsa ai ashbahahu, wato sai ya ɗauki kamanninsa. Amma dai kalmar annazu tana nufin fisga asali, amma ma'anarta a nan wato sai ɗa ya ɗauki kamannin mahaifinsa ko kuma ya ɗauki kamannin mahaifiyarsa. Me ya sababi? Sababin da ke sa hakan shine maniyyin namiji ya riga zuwa. Idan ya riga zuwa, to yaron zai ɗauke shi. Idan maniyyin mace ne, to yaron zai ɗauki sashinta. A wannan hadisin mun yi sharhinsa a baya, yana Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin 6566. Hadisi na gaba, akhbarana Abu Amrin, ya ce Abu Amrin shine Abdul Wahab bin Muhammad ibn Manda ya ba mu labari. Kusan duka hadisan da ya kawo a littafin nan isnadinsa ne. Akhbarana walidi, mahaifinmu, mahaifina ya ba mu labari, shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda. حدثنا جعفر بن محمد، أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف، أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف، حدثنا جعفر بن محمد بن شاكر، حدثنا أبو بكر بن أبي الأسود، حدثنا أنيس بن سوار الجرمي أخو قتادة بن سوار. Yana cewa ɗan uwan Qatada bin Sawar al-Jarmi ya ba da labari, ƙala, ya ce, haddasani abi, mahaifina ya ba mu labari. Mahaifinsa shine Sa'id bin Sawar al-Jarmi, Sa'id bin Jawar, Sa'id bin Sawar al-Jarmi, an Malik bin al-Huwairith. Ya karbo hadisin daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Malik bin al-Huwairith al-Laythi. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala, shi Allah maɗaukaki, idan arada khalqa abdin, idan yayi nufin halittar bawa, fa jama'ar rajulul mar'ata, sai mutum ya tara da mata, mutum ya yi jima'i da mace, tsara ma'uhu, maniyin namijin yana shawagi, fi kulli udwin wa irqin minha, kowace gaba kuma kowace jijiya da ke jikin matan sai maniyin ya shiga. Saboda haka shi wannan maniyin zai zagaye jikin matar gaba ɗaya. Kuma babu shakka gaskiya, saboda haka za ka ga idan mace ta ɗauki ciki, za ka ga launinta ma yana canzawa. Wata baka ce, amma za ka ga ta yi fara. Saboda haka nan da nan mutane ke gane wance ta samu juna biyu saboda canjin halittanta. Me ya kawo canjin halittan? Abinda manzon Allah yake faɗa, maniyyan yana zagaye jikinta gaba ɗayanta. Fa idza kana yawmas sabi'i, to abin da Annabi ya ce, daga rana ta bakwai, jama'ahu Allah, sai Allah ya tattaro maniyyin.
Thumma ahbarahu kullu irqin lahu duna Adam. To Allah zai halarto ma wannan maniyyin duk wani asali da yake da shi daga kan Annabi Adam har zuwa gare su. Allah zai ciro asali daga jikin wannan maniyyi. Shi yasa ya ce ahbarahu. Allah zai halarto ma wannan maniyyi kullu irqin lahu duna Adam. Wato duk wani asali shine irqin, duk wani asali na wannan mutumin daga kan Annabi Adam, duk kamanni da aka samu Allah zai tattara. To daga tsakanin mutum da Annabi Adam shine sai manzon Allah ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakabahu. A kowace sura Allah ya so to sai ya ɗora wannan halittan a kai. Saboda haka mutum yana iya ɗaukan kamannin kakansa na 20 ko kakansa na 30, wani ma wanda ba a taɓa sanin irin shi ba. Amma sai kaga ka haifi yaro ko kuma kai fari ne, sai a samu baki a gidan, sai a samu baki. Wannan duk yana faruwa saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba wai tsakanin miji da mata ne yake fitar da kamannin yaro ba. Shine abin da annabi yake karantar da mu. Allah yana fitar da kamannin yaro daga tsakanin Annabi Adam zuwa ga iyayen yaro. To kaga mutane suna da yawa. Saboda haka yasa annabi wannan yake karantar da mu cewa ba daidai ba ne mutum ya yi inkarin ɗansa saboda kamannin shi. Ko kai gajere ne yaron ka ya taho dogo, ko kuma kana ramamme ɗanka ya zo da jiki, ko kuma kai fari ne ka haifi baki, wannan duk ikon Allah ne. A ka'idar musulunci baka da iko ka ce wannan ba ɗanka ba ne, haramun ne. Baka da iko, saboda shi Allah bai shawara da kai idan zai ba ma ɗanka kamanni. Ba lallai ba ne ya ɗauki kamanninka ko na mahaifiyarsa. Abinda annabi ke gaya mana, thumma ahbarahu kullu irqin lahu duna Adam. Tun daga kan Annabi Adam Allah zai fitar da asali. Saboda ka tsakanin Annabi Adam zuwa gare ka za a zaɓi mutum guda sai a ba ma yaron kamanninsa. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, shi ma kusan duk hadisan nan mun sharhi a kansu. In ka dubi littafin nan shafi na 30, hadisi na 30, hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Mu'jam al-Awsat da kuma al-Mu'jam al-Saghir na al-Imam Tabarani. Yanda hadisin ya zo a wancan riwaya, an Malik bin al-Huwairith qala qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza arada Allah jalla ismuhu an yakhluqa nasmata, idan Allah ya yi nufin zai halicci mutum daga maniyyi, fa jama'ar rajulul mar'ata, to idan mutum ya tara da mace, tsara ma'uhu fi kulli irqin wa asabin minha, wa asabin minha, maimakon wa abwin wa udwin minha. Saboda haka wannan maniyyin na namijin zai yi shawagi a jikin wannan matan gaba ɗaya jikinta. Shi yasa annabi ya ce fi kulli irqin wa asabin, duk wani jijiyan jikinta sai wannan maniyyi ya shiga. Fa idza kana yawmu sabi'u, daga rana ta bakwai, ahdara Allahu kullu irqin bainahu wa baina Adam. So kaga wannan riwaya ta fito da bayanin a fili, domin abin da ya ce a nan, akhbarahu kullu irqin lahu duna Adam, duna Adam, tana yiwa ba za ka gane ba. Amma wancan riwaya, kullu irqin bainahu wa baina Adam, kaga duk wani asali da aka samu tsakanin mutum da Annabi Adam, to Allah zai fitar da kamanni daga tsakankani waɗannan mutanen. Sai annabi ya karanta wannan aya ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wannan shi ita ce riwayar da ta zo a al-Mu'jam al-Awsat wa al-Mu'jam al-Saghir, kuma hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3330. Saboda haka sai zama an samu hadisai kashi biyu. Wannan malaman hadisi sun yi ishara a kai, domin idan ka tattaro hadisai da suke magana game da halitta, za ka samu akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake nuna cewa annabtida a jam'ihi min ibtida'il arba'in, yaushe ne mani yake fara tasiri a jikin mace?
Sai an samu kwana 40. Wannan shine abin hadisin da ya fi shahara kuma ya fi inganci. To amma hadisin nan kuma na Malik bin al-Huwairis sai ya nuna cewa anna shabaha yahsulu fil yawmi sabi'i, daga rana ta bakwai da aka yi jima'i, daga kwana ta bakwai mani yake fara tasiri a jikin mace. To za ka ɗauka kamar hadisan suna karo da juna, kamar yadda wasu malamai, don akwai malaman hadisi da suke ganin wannan hadisin ma bai inganta ba, wannan hadisin saboda yana karo da wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kasa halittar ɗan adam 40 40 40. Saboda haka mani zai tabbata a mani tsawon kwana 40 kafin ya canza. Shi kuma wannan hadisin fa yana nuna cewa daga kwana 7 maniyi yake fara tasiri a jikin mace. To babu shakka duk hadisan sun inganta, kuma kowannensu abin da yake ishara da shi a kai daban ne. Shi wannan hadisin yana magana ne akan ɗaukan kamanni. Ɗaukan kamanni kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ba wai halitta ya ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga yaushe ake samar ma jinjiri kamanni? Sai manzon Allah ya ce daga rana ta bakwai daga jima'i. Kusan kenan shine abu na farko wanda jinjiri yake samu, shine abu na farko kafin ma maniyin ya canza ya koma ga gudan jini. Allah sai ya fidda kamannin yaro a lokacin. Saboda haka yasa duk wani abu na ɗan adam a tsare yake, duk wani abu na ɗan adam a tsare yake. Ba daidai ba ne ka yi inkarin abu saboda baka gane shi ba. Al'amari ne na gaibi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana ta hanyar manzon Allah. Babu shakka gaskiya ne. Wannan hadisin shi yake nuna cewar maniyyi yana fara tasiri a jikin mace daga rana ta bakwai. Ibn Hajar ya ce hasiluhu anna fi hadha ziyada. Wannan hadisin sai zo da ƙarin ilimi akan wanda muka sani. Tadullu ala anna shabaha yahsul fil yawm as-sabi. Abinda muka sani shine maniyyi zai tabbata a cikin mahaifa tsawon kwana 40. Wannan shine muka sani. To sai wannan hadisin ya ƙara mana ilimi, kwana 40 ɗin nan kar ka ɗauka yana zama wuri guda ne. Manzon Allah ya ce sai ya zagaye jikin mace, yana yawo a jikinta. Kwana 7 ɗin nan a lokacin da Allah yake fitar da kamannin yara. Wa anna fihi ibtida jam'il maniyyi, ashe lokacin da ake fara tara maniyyi kenan kafin akai kwana 40. Wa zahiru riwayat al-ukhra anna ibtida jam'ihi min ibtida'i al-arba'in. Amma idan za a fara canza halitta fa, to sai maniyyi ya kai kwana 40, samar da kamanni daga kwana 7. Sai mu ji hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amr Abdul Wahhab ibn Manda akhbarana walidi, wato shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda, akhbarana Ali bin Yaqub bin Ibrahim حدثنا أبو زرعة عبد الرحمن بن عمرو حدثنا علي بن عياش حدثنا حريز بن عثمان الرحبي حدثنا عبد الرحمن بن ميسرة، عبد الرحمن بن ميسرة عن جبير بن نفير الحضرمي عن بشر بن جحاش. بشر بن جحاش akan ce mar Busuru a maimakon Bishiru, kamar in kana duba tarjamarsa yakan zo da suna Bishiru, yakan zo da suna Busuru, kowannen su suna ne da ya inganta. Busuru bin Jahash al-Qurashi, wanda shi ya ba da labarin hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga sahabi ne. Ƙala ya ce basaka Rasulullahi fi kaffihi, akwai ranar da Annabi ya tofa kaki a hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hanyoyin karantar da mutane. Ranar manzon Allah sai ya buɗe tafin hannu sai ya kaki ya tofa. Za ka ce to kazanta ne? A'a, ai Annabi zai koya maka wani abu ne. Akwai abin da za a koya maka amma sai an yi haka. Manzon Allah ya buɗe hannunsa ya yi kaki sai ya tofa. Bayan ya tofa, sahabbai suna kallo. Thumma wada'a alaihi isba'ahu sababa, sai Annabi ya ɗauki yatsarsa manuniya sai ya saka a cikin kakin, suna kallo.
Za a baka misali, ai za ka ringa kyama ko za ka ci kai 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 wannan abu kazanta ne. To annabi zai baka misali ne. To ya ce ya Allah ta'ala. Sannan sai manzon Allah ya ce to Allah Maɗaukaki ya ce, ba wai Allah ne ya yi haka ba, amma annabi yana son ya matso da abin ga basirarka, ga tunaninka, ka iya gane misalin. Saboda haka sai manzon Allah ya tofa kaki a hannunsa, ya ɗora yatsarsa manuniya a cikin kakin, sai ya ce to ga abin da Allah ya ce, anna tu'jizuni ya ibna adam, ta yaya za ka gagare ni ya kai ɗan adam? Me annabi yake nufi? Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna kai mutum asalinka daga wani ruwa ne ƙazami mara ƙarfi kuma ba yawa, domin ruwan maniyyi ne, maniyyin ma ba shi da yawa, bai wuce wanda annabi ya tofa a hannunsa ba. Ai maniyyi baya fita da yawa, saboda haka maniyyin da ke fita ma wanda ake halittar mutum da shi, ai baya wuce yawan kakin da annabi ya tofa a hannunsa. To sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana misali da cewar maniyyin ƙazamin abu ne wanda mutum yana ƙyamarsa. To shi yasa sai manzon Allah ya sa yatsa a kai don ya nuna rauni na ɗan adam, ya nuna maka asalinka baka da wani ƙarfi. Domin duk inda ɗan adam yake, duk wani daraja, duk wata daraja da ya ga yana da ita, duk wani kuɗinsa, wani mulkinsa, wani duk abin da ke alfahari da shi, me asalinsa? Maniyi ne, shi ne. Saboda haka yasa manzon Allah sai ya tofa a hannunsa don ya nuna maka duk inda ɗan adam yake jin ya isa, bai wuce dai asalinsa daga maniyi ba ne, maniyin ma ba yawa. Shi yasa manzon Allah ya sa yatsa a kai, ɗan kaɗan ne kuma ba shi da ƙarfi, don ruwa ne. Maniyi asali ruwa ne, ba shi da wani ƙarfi. Shi yasa idan Allah ya bayyana sai ya ce mahinun, mahinun bi ma'ana da'ifun, mai rauni, ba ka iya komi saboda ruwa ne. To sai Allah ya ce ya za ka yi ɗan adam wai har ka gagare ni, kai da asalinka wannan ne? Kaga manzon Allah ya fito da misalin a fili. Shine sai annabi ya ce Allah ya ce wa qad khalaqtuka min misli hazihi, bayan na halicce ka ne daga irin wannan, daga irin wannan. Kuma haka ne, duk inda kaga dan adam yana wani fankama, yana wani daga kai da waye, misalin bai wuce wannan ba, misalin bai wuce wannan ba. Duk inda dan adam yake, kaga asalinsa akwai rauni. Shine sai Allah ya ce hatta idza sawaituka, da asalinka ruwa ne mara ƙarfi, sai da na daidaita ka. Idan aka ce sawaituka, aslu at-taswiya, at-taswiya da larabci ja'alul ashiya'i ala sawa'in, shine at-taswiya, a saka abubuwa daidai wa daida. Shine a baka kafa biyu, kafar dama bata fita hagu tsayi ba, a baka idanu biyu, idan dama bai fi na hagu girma ba, a baka hannuwa biyu, ya zama an daidaita yatsun da komi, ba inda Allah ya sanya wani ya fi wani. Shine ma'anan sawaituka, shine ma'anan at-taswiya. Allah ya daidaita halittar ɗan adam. Sai Allah ya ce wa'adaltuka, kuma na miƙar da kai. Me yasa aka ce miƙarwa? Ana nufin mu'tadilal qama, mu'tadilal qama. Ai ɗan adam yana tafiya a tsaye, dabba fa a sunkuye take tafiya, ba kamar dabbobi ba. Dabbobi suna tafiya a sunkuye, amma ɗan adam fa Allah ya daidaita shi, yana tafiya sa a tsaye. Kaga Allah ya daidaita halittar, ya miƙar da ɗan adam. Saboda haka yasa ya ce allazi khalaqaka fasawwaka, wanda ya halicce ka sai ya daidaita halittarka, fa'adalaka, sai ya miƙar da kai, ya zamanto ba a sunkuye kake tafiya ba. Wato sai da Allah ya gama komi, sannan sai mutum ya zo duniya yana jinjiri har ya girma. Sai annabi ya ce mashaita baina burdaini, sai aka kai kana tattakawa a tsakanin wato tufafi biyu na ƙasaita. A zamanin da akwai wani tufafi da suke kira alburdu. A zamanin da, kowane zamani da irin kaya da ake yayinsa. To a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam alburdu, ba ma zamanin annabi ba, ya ɗauki shekaru da yawa.
Ya samu kusan shekara 1000. Wannan tufafin shine mafi daraja a duniya. Idan mutum yana da kuɗi, to fa wannan tufafin shi yake fatan ya samu. Shine manzon Allah ya ce burdaini, domin mutanen da wato suna yafa kyalle guda sannan su ɗaura guda. Shi yasa ya ce burdaini, saitin tufafi, saitin tufafin ƙasaita na alburdu. Wato sai da kai kuɗi ka samu tufafi na ƙasaita ka ɗinka. Sai annabi Allah ya ce walil ardu minka wa'idun, ga ƙasa tana ƙara saboda kai. Wato tafiyar kama dukan ƙasa take, ƙasan na kuka ba kama sani ba, saboda tafiyar 'yan gayu, tafiyar masu iko, tafiyar kana fidda sauti al'ali shadid, wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin an-Nihaya, za gani a juzu'i na 5 shafi na 143. Wato Allah ke cewa ga asalin ɗan adam ba shi da wani kima, amma da zaran ya zo duniya sai ka ga yana ɗaga kai. Allah ka saba mu ba ne. To sai Allah ya ce thumma jama'ata, ka tara dukiya, wa mana'ata, kuma kai rowa, ka ƙi taimako da ita, hatta idza balagat nafsuka ala hahuna, har sai da ranka ya iso nan. Wa ashara ila halqi, sai annabi ya nuna makogoro, domin duk abin da kake ai akwai ajali ko? Saboda ka yau da gobe ga dukiyar an tara ba a taimaka da ita ba, shi yasa ya ce jama'ata wa mana'ata, ka tara ka hana. Yau da gobe sai ajali ya zo, sai da ran ya zo makogwaro, ka tabbatar mutuwa ta zo, sai ka fara barin wasiya. A tasaddaku kulta, sai kana cewa na ba da sadaka, wa anna awanu sadaka. Shine Allah ya ce to ina ga lokacin albarkan sadaka ai ya wuce. Domin duk mutumin da ya tabbatar zai mutu, to ibadarsa a lokacin na kasashiya ce. Ka riga ka tabbatar za ka mutu, duk wani abin da za ka yi ba shi da albarka. Abin da Allah yake so shine ka bauta mar kafin mutuwar ta zo. Amma idan ta zo, ai ba wai za ka yi ne saboda Allah ba, za ka yi ne saboda ka tabbatar ajalinka ya zo. Shi ne yake fassara waɗannan kalmomi. Ya ce ƙauluhu, da ya ce wa idun, da yake cewa kana takawa ƙasa tana ƙara. Wa'idun shine sautun kal'atid, sauti ne kamar a ce al'atid, duk ma'anarsu guda ne. Min siƙali mashiyika, wato saboda nauyin tafiyar da kake alaiha, saboda nauyin tafiyar da kake akan ƙasa, mutakabbiran, kana da girman kai, ƙasar tana ƙara baka ma sani ba. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana al-Musnad kuma yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2305, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1099 da kuma hadisin 1143. Wannan hadisin kaga riwayar ta zo ta Busr bin Jahashin al-Qurashi. Akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira wanda ya zo da kamannin wannan. Abu Huraira ya ce ƙala rajulun lin nabiyyi, wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka tafi falala? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta saddaqa wa anta sahihun harisun, ka ba da sadaka kana da lafiya, kana da kwaɗayin dukiya, shine harisun. Domin idan mutum yana da lafiya ba abin da ke zuciyarsa face ya samu kuɗi kuma. To ga lafiyar, ga kwaɗayin ka samu kuɗi, ta'amalul gina, kana fatar ka samu wadata, wa takshal faqara, kana tsoron talauci. To a daidai wannan gaban ne sadaka take da albarka. Kaga Annabi ya karanta da mu lokacin da ya kamata mu ba da sadaka. Lafiyar ka kalau, kana son kuɗin, a daidai wannan lokaci in ka ɗauki kuɗin ka bayar, to shine za ka samu lada, lada mai yawa. To wannan kaga sahabbai ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalu sadaqa, kamar wani lokaci ya fi falala a ba da sadaka, lokacin da sadaka ta fi falala shine sai manzon Allah ya ba da labari Lokacin da kake da cikakkiyar lafiya, lafiyar ka kalau, kuma kana son dukiyar, kana son dukiyar, a daidai wannan lokaci sai ka ɗauka ka bayar. To gaskiya idan ana neman sadaka mai albarka, wannan ce. To sai annabi ya ce marwala tumhil, kar ka jira, hatta idza balagatil hulqum, sai ranka ya iso makogwaro. Kulta, sannan sai ka ce li fulanin kaza wa li fulanin kaza, a ba ma wane kaza, a ba ma wane kaza, wa kad kana li fulanin, dukiyar dama ko baka faɗa ba za ta je hannun wane. Kaga kenan annabi yana ce mana kar ka bari sai mutuwa ta zo sannan za ka bar wasiya alheri game da dukiyarka. To wannan hadisi na Abu Hurairah shi yafi inganci, yana Sahihul Bukhari, babu sadaka indal mauti, mutum ya ba da sadaka a daidai lokacin mutuwa. Shine yake ba da misali da ayat da ta zo a Suratul Mu'minun, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Sai mutuwa ta zo ga ɗayansu sai riƙa cewa Allah ka maida ni, ka maida ni duniya, la'alli a'malu salihan, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, in yi aiki na ƙwarai wanda na bari, sakaci da na yi barin gyara, ba zai yiwu ba. To amma kamar hadisin nan da muka karanta, za ka ɗauka idan mutum bai ba da sadaka ba sai da mutuwa ta zo ya ba da sadakan ba za a karɓa ba. Ba haka ba ne. Wannan hadisin ba haka yake nunawa ba. Saboda haka yasa malamai suke mana ishara ta wajen sharhinsa, kamar Ibn Hajar a sharhin da ya ma wannan hadisi, yana Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 439, ya ce abin da annabi ke so shine ka ba da sadaka fi hali siha, lokacin da kake da lafiyar ka kalau, domin a lokacin ne sadakarka ta zama ibada. Yas'ubu alaihi ikhrajul mali galiban, mutumin da ya zama lafiyarsa kalau yana son dukiya, yana da wuya ya cire wannan dukiya. Me yasa? Saboda shaidan. Abinda Allah ya gaya mana, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaidan zai ta maka alkawari. Misali kana da miliyan 1, to ka cire 10,000 ka ba masallaci. Shaidan zai ce to kuɗin fa in ka cire kuma ba miliyan ba ne, ya zama 900,000 da ya ce kai haka ne fa, gaba ake so ai ba baya ba. Shaidan yana sa maka wa'adin talauci. Duk sa'ilin da zaka bayar sai ka ce za ka ragu fa, kuma ko da miliyan 100 ne, miliyan 100. Akwai wanda na sani yana da biliyan 2, muke magana da shi, na ce mar ka yi wa Allah, ka yi ƙoƙari ka yi hidimar addini, wanda ko da a ce masallaci za ka yi wa hidima wanda bai wuce na 100,000 ba. Ya ce to ai hakokin ne suna nan da yawa, biliyan 2 hakoki, wani irin haƙƙi? To wannan sharrin shaidan ne, zai ta sa maka tunanin ina da yara yanzu, wannan yaron wani ma sai ka buɗe mara account. Idan yaron naka 10 ne, to wannan shi yaron nan muna ganin miliyan 30 dai zai sa ya gama firamare, sakandare har zuwa jami'a. To wannan duk lissafin ka ne, na Allah daban ne. To shine Ibn Hajar ya ce akasari abin da ya sa annabi ya ce ka bayar kana da ka ba da, ladaka take da yawa. Saboda haka zaka ga Ibn Hajar ya ce yuzayyinu lahu min imkani tulil umr. Idan ma kai niyyar zaka bayar, sai shaidan ya ce a'a, ba mamaki fa nan gaba zaka ƙara shekara ba, mai yawa sai ka yi shekara 50 baka mutu ba. To yanzu in ka rabar da kuɗin fa, wal hajatu ila al mal. To don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabi ya tambaye shi wace sadaka tafi falala, wato yana nufin wani lokaci sadaka tafi falala. Sai annabi ya ce lokacin da kake sha'awar dukiyan kuma lafiyar ka kalau, wannan lokaci in ka cire ka bayar ladan ka yafi yawa. Abin da yasa aka ce ko da mutum ya ba da sadaka a lokacin mutuwa Allah zai karɓa, Allah zai karɓa, amma kuma baka da lada mai yawa. Matsalar kenan, idan ka ba da sadaka a lokacin da kake da lafiya baka tsammanin mutuwa, ladarka ta fi yawa akan wanda mutuwar ta zo sai ya ba da sadaka. Kar ka ɗauka don ya ga mutuwa ya ba da sadaka Allah ba zai karɓa ba. A'a, Allah zai karɓa, amma ladan ba yawa in ma ya samu.
Saboda akwai hadisin da aka samu na Abu Darda'i wanda yake cewa masalul ladhi yu'tiqu wa yatasaddaqu inda mautihi, mutumin da yake yanta bawa, mutumin da yake ba da sadaka a lokacin da mutuwa ta zo, masalul ladhi yuhdi idza shabi, da ya rage sai a tura mar kwano, babu lada, in ma an samu ba shi da yawa, saboda ai sai da ka koshi ka bashi. Ina ga mutumin da almajirin da ya zo sai ka ce kawo kwano, sai ka raba abincin ka bashi tun baka ci ba, kaga lokacin kana sha'awar abincin ka ba da shi. Wancan kuma ya ba da abincin ne bayan ya gama ƙoshi, ba da ma sha'awa, saboda haka ko da almajirin bai ɗauka ba, zubarwa za a yi. To wannan misali ne da sahabin manzon Allah ya bayar. Ba a ce baka da lada ba, amma ladar babu yawa. Kuma wa yarji'u ila ma'ana hadisul babi, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li an yatasaddaqa ar-rajulu fi hayatihi wa sihhatihi bi dirhamin, lokacin da kake da lafiya, kana da rai da lafiya, ka ɗauki sule ɗaya ka bayar sadaka, khairul lahu min an yatasaddaqa inda mautihi bi mi'atin, ya fi ka ba da sule 100 a lokacin da ka zo mutuwa. Amma hadisin yana da rauni, yana da'ifu, Sunan Abi Dawud, hadisin 2866. Saboda haka abin da Annabi ke karantar da mu alhasu ala tasadduq wal infaq fi sabilillahi qabla al maut, mutum yayi ƙoƙarin aikin alkhairi kafin mutuwa ta zo. Allah ka samu iya. Wa fihi al mubadara bil a'mali salihah, duk wani aiki na ƙwarai kai ƙoƙari kai kana da lafiya, domin wannan damar ba lalle ba ne ka sake samunta, ba lalle ba ne. Ko haduwar masallacin nan dama ce, kar ka yi tsammanin gobe ma kana da ita, wannan sai ikon Allah. Saboda ka sa idan dama ta samu ka yi amfani da ita, ba mamaki shi kuma Allah in ya karɓa to ko baya sake bayarwa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk abin da za a yi idan Allah ya karɓi ran ɗan adam, to wallahi in duniya za ta haɗu ba za a dawo da ran ba. Duk duniya a haɗu ana roƙon Allah, Allah ba zai dawo da ransa ba. Amma kafin lokacin fa Allah ba zai karɓe shi ba. Damar tana nan. Li'annahu la ta'lamu nafsun mata ajaluha. Shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa a littafin Tariqul Hijratayn. Tariqul Hijratayn a shafi na 25. Yace saboda haka in kana neman ɗan adam da ya fi kamala, akmalul khalqi akmaluhum ubudiyya, waye ya fi kamala a cikin 'yan adam? Wanda ya fi kowa bautar Allah. Waye wanda ya fi kowa bautar Allah? A azamuhum shuhudan li faqrihi wa daruratihi wa hajatihi ila rabbih, shine wanda gaba ɗaya danka ma Allah komi. Ka danka ma Allah komi, talaucinka, larurarka, bukatarka, ba ka da tunanin wani zai yaye maka sai Allah. Wannan tauhidi ne mai ƙarfi. Wa adamu istigna'ihi anhu tarfata ainin, mutumin da bai taɓa manta Allah ba gwargwadon kiftawar ido. Kullun tunaninka Allah a kowane lokaci, saboda Allah yana iya karɓanka a kowane lokaci, yana iya karɓanka a kowane lokaci. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya ya ce idan ana neman ɗan adam da ya fi kamala, to shine wanda ya fi bautar Allah. Waye ya fi bautar Allah? Shine wanda bai manta Allah, shine wanda duk damuwarsa ya mayar ma Allah, bai taɓa manta Allah ba gwargwadon ƙiftawar ido. Sai ba mu misali da Annabi Muhammad. Ya ce in ka lura, ai akwai hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin wala ila ahadin min khalqika. Akwai wannan ƙari, wannan riwaya isnadin sa yana da kyau, zaka gani a Tamamul Minna yana shafin 233, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 3388 da kuma Silsilatu Sahiha hadisin 2752. Wannan addu'ar ta Annabi gaskiya tana karantar da kai rayuwar manzon Allah, domin Annabi yana cewa ya hayyu ya qayyum, ya rayayye shine Allah, ya mai tsayar da komi, Shine alqayyum. Duk abin da kaga ya tsaya, waye tsaye da shi? Allah. Shine alqayyum. In babu Allah, babu abin da ya isa ya tsaya. Allah shi ya tsaye da komai, shi yasa kaga yana tsayuwa. Sai annabi ya ce bi rahmatika astaghithu, to ina neman agaji ta tawassuli da rahamarka. Agajin da nake nema, aslih li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amari na gaba ɗaya. Yaya za a gyara al'amarin? Sai annabi ya fassara, wala takilni ila nafsi tarfata ainin, kar ka banni in ji da kaina gwargwadon kiftawan ido. Allah kar ka banni in ji da kaina, in yi ma kaina wani abu gwargwadon kiftawar ido. Shine abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, akmalun nasi ubudiyya, akmalul khalqi, shine akmaluhum ubudiyya wa a'zamuhum shuhudan li faqrihi ila rabbih. Wanda yafi kowa bautar Allah shine wanda ya danka komi ga Allah. Ai abin da annabi yake nan, la takilni ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka banni in ji da kaina gwargwadon kiftawar ido. Sai ya ce wala ila ahadin min khalqika, ba ma ni ba, Allah kar ka banni in dogara da wani wanda halittanka ne ba kai ba. Duk wani wanda ba kai ba, Allah kar ka banni in dogara da shi. Allah ka samu iya wannan. To sai ya sake ba mu misali da na biyu, domin ta addu'o'in annabi zaka karanta tauhidi, zaka gane salon rayuwar manzon Allah. Ibn Qayyim Jawziya ya ce na biyu, annabi yana cewa ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wannan hadisin riwayar nan mata inganta, tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2140. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ya alam, annabi ya sani anna qalbahu bi yadir rahmani, zuciyarsa tana hannun Allah, la yamliku minhu shay'an, dan adam bai mallaki komai ga zuciyarsa ba. Kuma babu shakka har yanzu haka ne. Yanzu misali, kana iya controlling idonka, bakinka, numfashinka, tafiyarka, kwanciyarka, amma don Allah za ka yi controlling zuciyarka? Ba ka isa ba. In ta buga ta buga, in ta tsaya ta tsaya. Babu ɗan adam da ke iya control ga zuciyarsa, babu shi. Wannan tuntuni annabi ya gaya mana. Shi yasa annabi yake cewa muqallibal qulubi, mai jujjuya zuciya, don babu wanda zai iya sa zuciya ta riƙa bugawa sai Allah. Kuma wallahi in ta tsaya duk dabara mutum sai ya tafi lahira. In dai ta tsaya an gama. To saboda haka wannan yana nuna maka kuduran Allah. Duk wani abu da kaga yana da rai, zuciyar na bugawa ɗisto tsawon rayuwarka, kuma ba mutum kaɗai ba, dabbobi, tsuntsaye, halittun Allah masu yawa waɗanda duk Allah ya sa musu zukata, babu mai control ga waɗannan zukatan sai Allah. To saboda haka sai manzon Allah yake tawassuli da wannan siffa ta Allah, muqallibal qulubi. Kaga wannan siffa ce ta Allah. Ya Allah mai jujjuya zukata, duk wani zuciya in kaga ta buga, wallahi da kuduran Allah. To idan ko Allah ya zama shi kaɗai ya taƙaita da wannan, to babu shakka babu wanda zai tabbatar da kai akan addini sai Allah. Shi sa manzon Allah ke tawassuli da wannan. Ibn Qayyim Jawziya ya ce ya sani Allah kaɗai ke iya wannan, wa anna Allah subhanahu yusarrifuhu kama yasha'u. Allah shi yake sarrafa zukata yanda Allah ya so. Wa kaifa wa huwa yatlu qawluhu, bare ma ai annabi yana karanta alqur'ani da'iman. To duk sa'ilin da annabi ya karanta alqur'ani, idan ya iso suratul Isra'i aya ta 74, hankalinsa yana tashi. Zai karanta alqur'ani, idan ya iso wannan aya sai ya ji Allah yana cewa walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. In ba dan mu muka tabbatar da kai ba, kiris ya rage ka karkata makafirai. Allah ke gaya wa manzon Allah. Kuma aya tana alqur'ani, mu muna karanta ta.
Saboda sauƙin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka shine abin da Allah ke cewa waddu law tudhinu fayudhinuna, suna son ina ma Annabi ya dan yi sassauci. To sai ya zama Annabi yana son su musulunta, don haka inda za su kawo wani ɗan sharaɗi manzon Allah zai saurara, sai Allah ya hana, sai ya ƙara ɗaura zuciyar Annabi Muhammad. To da Allah ya ɗaura zuciyar shi kenan sai manzon Allah ya watsi da su. To shine Allah ya ce in ba dan Allah ne ya tabbatar da zuciyar Annabi ba, manzon Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim, ka kusa ka karkata makafirai shay'an qalila, ɗan kaɗan. Amma Allah bai yarda ba, saboda haka sai Allah ya tsare manzonsa. Yanzu idan Annabi da kansa zai samu wannan, kana tsammanin waye isa ke ya ce yana da garanti ya tabbata akan imani ba tare da taimakon Allah ba? Wallahi babu shi. Saboda haka yasa ba ka zama kamili sai ka mai da al'amuranka karkab ga Allah. Ba ka da wata dabara. Idan har kaga kana da wata dabara, to tauhidin kama na ƙasashe ne. Ba ka da wata dabara, shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Fa daruratuhu ila rabbih, saboda ka larurar Annabi gaba ɗaya tana wurin Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
شكرا. Alhamdulillah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda haka idan ana maganar al'ubudiyya, waye wanda yafi kamala ta wajen bautar Allah? Yace to babu yadda za a yi ka samu kamalar bautan Allah sai ka mai da al'amuranka gaba ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ya ce gwargwadon saninka da Allah, fa daruratuhu ila rabbihi wa faqatuhu ilai bi hasabi ma'rifatihi bi, gwargwadon sanin da kai ma Allah, gwargwadon larurar da kake ba ma Allah, da damuwarka da kake danka shi ga Allah, Wa hasabi qurbihi minhu, gwargwadon kusantarka ga Allah, wa manzilatuhu indahu, gwargwadon matsayin da kake da shi a wurin Allah. Wato idan kana so ka gane matsayinka a wurin Allah, sai ka dubi sanin da kai ma Allah. Shin ka san Allah? Idan ka san Allah, shin kana danƙa mar buƙatunka gaba ɗaya? Ka yarda cewar babu mai iya yayi maka damuwa sai shi? Idan haka, to shin kana ƙoƙarin kusantar Allah? To nan za ka gane matsayin da kake da shi a wurin Allah. Wannan Ibn al-Qayyim ya ce kamar wani kati ne wanda ke nuna maka ainihin matsayinka, ba ma sai an je lahira ba. Gwargwadon sanin da kai ma Allah, dogaro da kake ma Allah, ƙoƙarin kusantar Allah, gwargwadon matsayinka a wurin Allah, wanda shine al'ubudiyya. Saboda haka yasa wali hadha kana aqrabal khalqi ila Allah wasila. In ka dubi duniya, waye wanda ya fi kusa da Allah? Sai a ce Annabi Muhammad. A'zamuhum indahu jahan, babu wanda darajarsa ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah. Me yasa? Kai tambaya, ai Allah ya aiko annabawa, manzanni, waliyan Allah, manyan mutane, amma ya aka yi Annabi Muhammad ya fi kowa? Shaida ɗaya Allah ya bashi a cikin Alkur'ani, shaida ɗaya, litakmilihi maqamal ubudiyya, saboda Annabi shi ya kammala matsayin al'ubudiyya, matsayin tabbatar kamala ta bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, wal faqru ila rabbih. Babu ɗan adam da ya kai Annabi miƙa buƙata ga Allah, babu shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya samu damuwa, to damuwa saurin Allah ne. Don haka ya samu shaida wanda ya gaya masa habbai. Akwai ranar da suka zo ana mar kirari, ya ce: "Ya ayyuhan nasu, alaikum bi taqwakum, ya ku mutane, ku kiyaye, ku kiyaye Allah, la yastahwiyannakum shaitan, kar ku yarda shaitan ya ribace ku. Ana Muhammad bin Abdullahi, ni sunana Muhammadu dan Abdullahi, matsayina Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah." To da Annabi ya faɗi wannan sai ya ce: "Wallahi na rantse da Allah, ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba ni son ku ɗaga ni fiye da matsayi biyu ɗin nan, Abdullahi wa rasuluhu." Manzon Allah sai da ya rantse. Saboda ka duk wani yabo da za ka yi da kirari na banza ne. Abinda za ka gaya wa Annabi ya ji daɗi, ka ce mar Abdullah, bawan Allah, wa rasuluhu, manzon Allah, to an gama. Sai da Annabi ya rantse. Saboda haka duk wata kalma da za ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na kirari, na yabo, Annabi ya hana. Don akwai riwaya da ta zo, wannan riwaya guda kenan. Ta biyu, Annabi ke cewa: "La tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, walakin qulu Abdullahi wa rasula, walakin qulu Abdullahi wa rasuluhu." Manzo Allah ya ce kar ku ringa min kirari kamar yadda nasara suke ma Annabi Isa dan Maryam kirari. Ni ba ni buƙata. Idan ta kama za a yabe ni, to kar a wuce abu biyu, Abdullahi wa rasuluhu. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa da yawa zaka ga malamai na kyamar kirari ga manzon Allah, saboda duk abin da zaka faɗa in ya wuce abin da Annabi ya faɗa, to kayi aikin banza, tunda sai da ya rantsa ya ce shi baya so. Kai kana ganin wai idan ma ka shirya waƙa mai tsawo shine manzo zai cece ka, ai ba mamaki ma sai kun yi hisabi a lahira. Saboda shi iya abin da ya ce ka faɗa, Abdullahi wa rasuluhu. Kuma wannan ba wa shi ɗaya ba ne. In ka dubi Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce zakarahu Allah subhanahu bi samatil ubudiyya. Duk inda Alqur'ani ya zo da magana akan manzon Allah, in dai yabo za a yi mar, fi ashrafi muqamatihi, maqamul Isra'i, wanda in ka dubi duk kyautar da Allah ya ma ɗan adam, babu kyautar da aka yi ma ɗan adam wanda ya wuce al-Isra da aka ba wa manzon Allah, saboda babu annabin da ya taɓa samu wannan kyauta na Isra'i. Allah ya ɗauke shi a cikin dare, aka yi tafiya, aka kai shi sama ta bakwai, aka kai shi wuta, aljanna. Manzon Allah sai da ya ga sassan Mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi da kansa Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah annabi ya ga manyan ayoyin Allah a dare guda. To duk halittun Allah babu wanda ya samu kyauta irin wannan, babu shi. Duk halittun Allah har mala'iku babu wanda ya samu. To shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce amma wannan kyautar da aka yi wa annabi wanda shine ashrafu muqamatihi, duk wata daraja da annabi ya samu mafi girma shine Isra'i. Amma ka ji yanda Allah ya yi magana da zai ba da labari, subhanallazi asra, sai ya ce me? Bi abdihi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga Allah zai yabo ga annabi Muhammad, yake tsarkake kansa saboda aikin da aka yi manzo ba ƙarami ba ne, don a nuna maka darajar Isra'i ta ɗara duk wata martaba. To sai Allah ya tsarkake kansa wanda shi ya yi wannan tafiyar da manzon Allah, saboda babu halittan da za ta iya wannan tafiya da ranta, ba zai yi ba. Amma Allah ya yi nufi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tafiya a tsakanin sallar isha'i zuwa fitowar alfijir, an gama ya dawo. Yasa Allah ya ce lailan, a cikin dare guda aka yi tafiyar daban da Allah babu wanda ya san nisanta. To da Allah yake yabon annabi akan wannan Isra'i, kalmar al'abdu ya kawo. In ka dawo suratul jinni aya ta 19, wa annahu lamma qama, sai ya ce Abdullahi yad'uhu. Kaga wanda duk sa'ilin da Allah zai yabo ga annabi Muhammad sai ya kira shi abdu, bawa. Baya kiran shi da wani abin da ya wuce bawa, saboda me? Cikan kamala na al'ubudiyya. Idan ka je suratul baqara aya ta 23, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokonta abin da muka saukar ga bawanmu, ashe inda akwai wata kalmar da ta wuce bawa, wallahi da Allah ya amfani da ita. To annabi ya riga ya gane, saboda haka sai manzon Allah ya fahimta ba shi da wani matsayi a wurin Allah wanda ya wuce Abdullahi wa rasuluhu. To da ka ko shiga musulunci ne bai wuce wannan. Idan ma tahiya za ka yi, idan ma salati ga manzon Allah za ka yi, yabo ga annabi baya wuce a danganta manzon Allah da kamalar ubudiyya, cikakken bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu ci gaba. أخبرنا أبو عمرو شين عبد الوهاب بن محمد بن مندى، أخبرنا والدي محمد بن إسحاق بن مندى، أخبرنا محمد بن سعد وغير واحد. Wato yana cewa malamai da yawa sun ba da labarin wannan hadisi, malamai da yawa. Sai ya ce ƙalu, waɗannan malamai suka ce haddasana Muhammad bin Ayyub, haddasana Ali bin Usman, haddasana Hammad bin Salama, Hammad bin Salama al-Basri, haddasana Sabitun al-Bunani. Sabitun al-Bunani tabi'i ne, almajirin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Shi yasa ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu kala, Anas ya ba mu labarin wannan hadisi. Kaga Anas sahabi ne, yake ba da labarin Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Kamar yadda manzon Allah ya ba ma mutane misalin asalin halittan ɗan adam don mutum ya gane shi ba kowa ba ne. Manzon Allah ya tofa kaki a tafin hannu ya saka yatsa don ya nuna maka asalinka dai bai wuce wannan ba. To ba shi kaɗai ba, inna Ababakar ne Siddiq, sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, kana idza khatabana, idan zai mana huɗuba, yadhkuru ibna adam, yakan ambaci misalin ɗan adam, wa yadhkuru bad'a khalqihi, sayyidina Abubakar sai ya ambaci farkon halittar mutum. Kaga sayyidina Abubakar yana yawan ba da wannan misali saboda ɗan adam ya gane tushensa, ya daina girman kai, ya sani shi ba kowa ba ne. Allah ka samu iya. Kaga yadda annabi ya ba da wannan misali, ai abin da yasa annabi ya kaki a hannunsa ya sa yatsa dan ya nuna maka kai ba kowa ba ne, asalinka bai wuce daga maniyyi ba, maniyyin mai rauni mara yawa. To shine sai na Bakar shi ma fa lokacin yana shugabanci, to yakan yawaita ba da misali da asalin halittar ɗan adam. Wa yadhkuru bad'a khalqihi annahu kharaja, Sai Sayyidina Abubakar ya ce ai farkon halittar mutum ya fito ne min makharajil bauli, ta hanyar fitsari. Sai na Abubakar yana faɗin haka ne don ka rena kanka. Idan an ce asalin halittan ka daga maniyyi ne, maniyyin ta ina ya fito? Ta hanyar fitsari ne. Fitsarin nan dai da ka sani, hanya guda. Sai na Abubakar zai ce ka fito ta hanyar fitsari, sai thumma ya ƙa'u rahimi, sai ya fada cikin mahaifa nutfatan, yana maniyyi, thumma alaqatan, ya zama gudan jini, thumma mudga, ya zama tsokan nama, thumma yakhruju min batni ummihi. Ranar da zai fito daga cikin mahaifiyarsa fa, ya yake fitowa? Fa yatalawwasu fi bawlihi wa qur'ihi, zai fito yana dumu-dumu da fitsarinsa da ba hayan shi, in ji sai na Abubakar. Kaga dan dai ka rena kanka, ranar da ake haihuwan jinjiri yana fitowa ne a cikin fitsarinsa da ba hayansa, sai an wanke shi. Falam yazal ya tatabba'u haza, shine Anas ya ce sai na Abubakar ba zai gushe ba yana ta bin bayani, hatta inna ahadana, sai kowa a masallacin, la yuqazziru nafsahu, yana kyamar kansa saboda tsabar misalin sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana ba da misalin asalin halitta, sai ka ji ka kyamaci kanka, ashe kai dai ba komai ba ne, kazami ne dama, saboda tun farko ga yanda Allah ya halicce ka. Saboda haka duk yanda dan adam yake nuna wai shi ya isa, wallahi shirme ne. Sayyidina Abubakar yana ba da wannan misali saboda me? Saboda ya dawo da hankulan mu, mu gane babu wanda ya cancanta mu kiyaye face Allah. To wannan yana kitabu tauhid na Ibnu Manda da yake shi yake ta kawo waɗannan hadisan. Zaka gani a mujallar na farko shafin 231. Akhbarana Abu Amrin Abdul Wahhab, akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Yaqub al-Asamma, al-Asammu, محمد بن يعقوب الأصم، حدثنا عباس بن محمد الدوري، حدثنا علي بن الحسن بن شقيق، حدثنا الحسين بن واقد عن عبد الله بن بريدة عن أبيه. بابنسا شيني بريدة بن الحصيب، صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. قال يتي سمعت رسول الله يقول، ناجي من الله ينا fil إنسان 360 mafsalan. A jikin ɗan adam akwai gaɓuɓɓa 360. Wa alaihi, kuma dole ne akan mutum an yi tasaddaka an kulli mafsalin, sai ya ba da sadaka ma kowace gaba, fi kulli yaumin sadaka, a kowace rana. Wannan hadisi ingantacce ne, za ka gani a Irwa'ul Ghalil, mujallar na biyu, shafin 213. A jikin ɗan adam akwai gaɓuɓɓa 360. Manzon Allah ya ce a kowace rana dole ne ɗan adam sai ya yi ma kowace gaba sadaka, dole ne, saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisin shi yake nuna wautan birthday, domin abinda Allah ya ce a kowace rana sai ka yi ma Allah godiya sau 360, sai ka ce a sai bayan shekara guda za ka yi ma Allah godiya birthday. Kaga an yi shirme, kafin nan bashin ya taru ya yi yawa. Abinda aka ce a kowace rana sai ka yi ma kowace gaba sadaka, kuma gaɓuɓan sun kai 360. Mu karanta hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Abdurrahman bin Hamdan, عبد الرحمن بن حمدان، حدثنا محمد بن أحمد بن الوليد، حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع، حدثنا معاوية بن سلام عن أخيه زيد بن سلام، عن أخيه زيد بن سلام عن أبي سلام الحبشي، أبو سلام الحبشي قال حدثني عبد الله بن فروخ. عبد الله بن فروخ asali wannan wani ‘yantaccen bawan Talha bin Ubaidillah at-Taimi, daga cikin mutane 10 da aka musu albishir da samun aljanna, bawa ne ya ‘yanta shi. To shi ake kira Abdullahi bin Farrukh. Ya rawaito hadisin daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annahu sami'a Aisha, Ya ji Aisha radiyallahu anha ta kulu, tana cewa inna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce khuliqa kullu insanin min bani Adam, kowane mutum daga 'yan Adam an halicce shi ala 60 wa 300 mafsalin, akan gaɓuɓɓa 360. Kowane ɗan Adam, kaga a ce kullu insani, kowane mutum daga 'yan Adam Allah ya halicce shi akan gaɓuɓɓa 360. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman kabbara Allah, wanda ya yi ma Allah kabbara, wa hamidallaha, ya yi ma Allah hamdala, wa hallalallaha, ya yi ma Allah hailala, wastaghfarallaha, ya nemi gafaran Allah. Ashe duk wannan abin da kake yi ana kirgawa sai a rage waɗannan hakoki, abubuwan da suka wajaba a kanka. Wa azala hajaran an tariqin nasi, idan mutum ya kawar da dutse daga hanyar mutane, ba a ce hanyar musulmai ba, hanyar mutane gaba ɗaya, idan ka ga wani abu da zai cutar da mutane sai ka kau da shi. Au azala shaukatan an tariqin nasi, ko mutum ya kawar da ƙaya daga hanyar mutane. Au amara bi ma'rufin, ko mutum ya yi umarni da aikata abu mai kyau. Au naha an munkarin, ko mutum ya hana aikata abu mara kyau. To abin da ake so dai a wannan ranan, adada 60 wa 300 sulama, ana so a samu adadin gaɓuɓɓa 360 ɗin nan da suke jikinka. Idan an samu haka, fa innahu yamshi, to fa mutum zai riƙa takawa ne a wannan yini, wa qad zahzaha nafsahu anin nari, ya kakkaɓe kansa daga shiga wuta. To kaga ya nuna cewar Allah ya yawaita hanyoyin da za mu sauke wannan wajibi. Da farko dai an gaya mana kowace rana dole sai mun gode ma Allah adadin gaban da ya ba mu na jikinmu, saboda waɗannan gaɓuɓa kyautar Allah ne. Da kake buɗe idonka kana ganin wuri, ka ɗanɗana abu ka ji zaƙi, ɗaci ko wani abu, wannan duk kyautar Allah ne. Babu abin da kake iya wa kanka. Ka taka da ƙafanka ka je wuri ka biya buƙata, ka ɗau hannunka ka ɗauki abu ka yi yanda kake so. Kaga duk wannan kyautar Allah ne. Ashe akwai buƙatar ka yi ma Allah godiya. Abin da ake so, ka yi ma Allah godiya adadin gaɓuɓɓan jikinka 360. To sai Allah ya sauwaƙe hanyoyin, saboda haka yasa zikirin Allah yana da falala. Idan ka ce subhanallah ka yi ɗaya, alhamdulillah ka yi ɗaya, Allahu akbar ka yi ɗaya, idan aka samu 360 shikenan, wannan wajibin ka sauke, sauran kuma rara ne na lada Allah ya tara maka. To kaga Allah ya sauwaƙe mana hanyoyin da za mu iya sauke wannan farilla na godiya ga ni'imar Allah. Wannan hadisin da ya kawo yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim, babu bayani anna suma sadaka ya qau ala kulli nau'in. Shine al-Imam Muslim ya ce ashe sadaka ba wai sai ka ɗauki kuɗi ka bayar ba, zikirin da kake ma sadaka ne. Shine abin da manzon Allah ya nuna mana. Faman kabbara Allah wa hamida Allah wa hallala Allah wastaghfara Allah. Kaga kenan wannan duk zikiri ne. Zikirin da kake yana matsayin sadaka. Shi yasa al-Imam Muslim ya masa babi da haka. Shine hadisi na 1007. To akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Abbas, ita wannan riwayar bai kawo ta a nan ba, sai kawo mana hadisin Aisha. Riwayar Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi ibni Adam 60 wa 300 sulama. Shi ɗan Adam a jikinsa akwai gaɓuɓa 360, au azmin, ko Annabi ya ce akwai ƙasusuwa, au mafsalin, ko Annabi ya ce akwai gaɓuɓa, ko kuma ya ce akwai wato ƙasusuwa na ɗan Adam. Ala kulli wahidin fi kulli yaumin sadaka. To sai Annabi ya ce kowace gaba a kowace rana dole sai an yi mata sadaka. Kullu kalimatin tayyiba sadaka. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas kenan. Sai Annabi ya ce duk wata kalma mai daɗi sadaka ne. Wa aunar rajuli akahu sadaka. Ka taimaka wa ɗan uwanka shi ma sadaka ne. Wa sharbatu min alma'i yasqiha sadaka. Ka ɗauki ruwa ka ba mu mutum, ya zo zai sha ruwa sai ka ɗebo a kofi ka ce gashi.
Wannan taimakon da kai man na ma sadaka ne. Wa imatatul aza an tariqi, a kawar da abu mai cutarwa daga hanyar mutane, sadaka, ita ma sadaka ce. Wannan hadisin riwayar Abdullahi bin Abbas kenan. Kaga mun samu sahabbai mutum uku, kuma hadisin sa yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 42. To kuma akwai riwaya ta Abu Huraira, shi ma ya ba da labari, annabi ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaka kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu. Duk yinin da aka ce maka rana ta bullo, to ana bin ka bashin sai ka yi sadaka 360. Ana bin ka bashi. Kaga kowace rana sai ka yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya baka. To sai annabi ya ce ta'dilu baina isnaini, in ka shirya tsakanin mutane biyu da suke saɓani, sadaka ne. Wato inur rajula fi dabati, mutum ya zo zai hau abin hawa, ka taimaka mar, fa tahmiluhu alaiha, ka dora shi akan abin hawan, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko bayan ya hau sai ka miƙa mar kaya, sadaka. Annabi ya ce sadaka ne. Wal kalimatu tayyiba, ka faɗi kalma mai daɗi, sadaka ne. Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati, sannan inda zaka je sallah a ƙasa kana tattakawa ba akan abin hawa ba, daga gidanka zuwa masallaci, kowane taku kake ana rubuta sadaka. Saboda haka yasa babu wanda ya kai Allah jin kai gabawa. Allah ya mana hanyoyin samun rahama, samun aljanna, wallahi sun fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Manzon Allah ya ce wa tumitul aza an tariqi sadaka, ka kawar da abu mai cutarwa daga hanya sadaka ne. Saboda ka duk tarbiyya da ka sani na ƙwarai babu wanda ya zo da ita banda manzon Allah. Idan ma kaga kafirai suna yi, sun tsince shi ne daga Islam. Wallahi banda manzon Allah babu wanda ya zo da waɗannan abubuwa. Kaga shi annabi bai ce hanyar musulmai ba, kana tafiya akan hanyar mutane kaga abin da zai cutar da su ka kawar, sadaka ne. To wannan hadisi na Abu Hurairah yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Hajji, Abwabul Muhsar wa Jaza'is Saidi, kuma yana Sahihu Muslim, babu bayani an nasma sadaqa ya qaw ala kulli naw'in min al-ma'ruf. To sannan na ƙarshe akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, shi ma ya ruwaito. Saboda ka sahabban da suka ruwaito wannan daga manzon Allah suna da yawa. A riwayar Abu Zar al-Ghifari ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka, kowane ɗayanku a kowace rana gari ya waye, to fa dole sai ya yi magaban jikinsa sadaka. To sai manzon Allah ya ce fa kullu tasbihatin sadaka, in ka ce subhanallah sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaka, idan kai hamdala sadaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu tahlila, in kai hailala sadaka ne. Wa kullu takbira, in kai kabbara sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaka, wa nahyun anil munkari sadaka, ka ce ayi mai kyau sadaka ne, ka ce a daina mara kyau sadaka ne. To sai manzon Allah ya ce wannan riwayar ita ce ta zo da wannan ƙari, riwayar Abu Zar al-Ghifari. Sai manzon Allah ya ce wa yujzi'u min zalika, abin da zai isar maka ka sauke godiyar Allah da take kanka a kowace rana. Sai annabi ya ce raka'atani yarka'ahuma min ad-duha, inda za ka yi sallar walha raka'a biyu ka sauke wannan farilla na ranan gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce sallar walha raka'a biyu kurum in ka yi magana ta ƙare. To wannan dalilun ala izami fadli duha yake nuna sallar walha tana da falala ba na wasa ba. Sallar walha tana da falala wa kabiri mawqi'iha, kaga yana nuna cewar sunna ce mai ƙarfi. Saboda haka yasa in ka dubi labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya, manzon Allah baya yin sunnoni ar-rawatib, baya yin su kamar nafil huɗu da ake kafin azhar, bayan azhar, kafin la'asar, bayan maghrib, manzon Allah baya yi. Amma walhafa annabi bai barinta, yana tafiya ba zai bari ba. Ta nan ne malamai suka gane idan kana ƙiyamun laili to kana iya barin walha ka ringa yin sa jifa jifa. Amma wanda baya ƙiyamun laili to biyan bashinsa da walha shi ya fi dacewa. Wanda baya iya tsayuwan dare to kar ya yi wasa da walha. Idan mutum yana tsayuwan dare to ya wadatar masa walha. Wannan ba shakka yana nuna falalan ita wannan sallah. To sannan kuma yana nuna cewa raka'a biyu ma sun wadatar, tunda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan.
Ya ce yujzi'u min zalika raka'atani raka'ahuma min ad-duha. In kai raka'a biyu da walha ya wadatar maka. Ashe da za ka yi raka'a biyu a sallar walha, sallar ta isa, ta inganta. Dama daga biyu ne zuwa raka'a 12, duk hadisai sun inganta a kansu. To sai mu ci gaba har yanzu. Zikiru ayatin ukhra, zai kawo wata aya kuma har yanzu, tadullu ala wahdaniyati Allah ta'ala, wacce take nuna kadaitar Allah Tabaraka wa ta'ala, kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu muqallibul qulubi, kuma cewa Allah shine mai jujjuya zukata, wa yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah shike shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, ila ma yuridu min sa'ada wa shaqawa, zuwa ga abin da Allah ya yi nufi gabawa, in ma tsira in ma taɓewa. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa'lamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana saka iyaka a tsakanin mutum da zuciyarsa. Wannan a cikin Alkur'ani Allah yake gaya mana haka. Allah kar ka sa wato shamaki a tsakaninmu da zukatanmu, saboda musiba ce, wato abin tsoro ne, domin abin da Allah ke sanar da mu, yakan saka shamaki a tsakanin mutum da zuciyarsa. Tsakanin mutum da zuciyarsa sai Allah ya sa shamaki. Za ka ga kana son ka yi alkhairi ka kasa, kana son ka yi alkhairi amma ba za ka iya ba, kana son ka ba da sadaka ka kasa, kana son ka tashi ka yi nafila a cikin dare ka kasa. Me dalili? Saboda Allah ne ya sa shamaki tsakaninka da zuciyarka. Me ke sa haka? In ka dubi ayar, ai Allah bai bar komai a rufe ba sai da ya bayani. Idan Allah ya ce a yi, to ka zabura ka kama yi. Idan Allah ya ce a bari, ka zabura ka tabbata ka bari. Idan annabi ya ce a yi, to ka yi. Amma idan aka ce Allah ya ce a yi, ka noƙe. Manzon Allah ya ce a yi, ka noƙe. Allah yana kallon ka. Yau da gobe idan abin ya taru, sai ka fusatar da Allah, sai Allah ya sa shamaki a tsakaninka da zuciyarka. Saboda ka yi sa biyayya ga Allah da zaran ya yi umarni ya zama dole. Domin in ka dubi ayar, abin da Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, kaga ana magana ne da masu imani ba kafirai ba. Istajibu lillahi wa lirrasuli, ku amsa ma Allah kuma ku amsa wa manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum, idan sun kira ku zuwa ga abin da zai samar muku rayuwa. Domin duk abin da Allah ya ce a yi babu cutarwa, abu ne wanda zai inganta rayuwar mutane. Shine sai ce wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yakan saka shamaki a tsakanin mutum da zuciyarsa. To sai sake kawo wata ayar kuma a suratul An'am, aya ta 110, inda Allah madaukake ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya gannan zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda haka Allah sai ya juya idon mutum, Allah sai ya juya basirarsa, ya juya zuciyarsa. Me laifin shi? Allah ya faɗa, kama lam yu'minu bihi awwala marra, saboda ba su yi imani da maganar Allah a karan farko ba. Saboda haka in Allah ya ce a bar abu, ka yi ƙoƙari ka bari. Wallahi musiba ne, don in ka ƙi, to sai Allah ya toshe maka wannan kafa wanda kuma ba za ka iya barin ba. Don haka yasa kake ganin ake cewa ai wane ya jarabtu, ya saba da abu ya kasa bari, saboda lokacin da Allah ya ce a bari ya ƙi bari, da ya ƙi bari sai Allah ya bashi da ransa. Saboda haka sai wannan abu ya zama jaraba gare shi, ba zai iya tuba ba sai wanda Allah ya kaddara mai. Allah ka tsare mu. Qala Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce yahulu bainal mu'min wa baina an yakfura, Allah yana shiga tsakanin mumini ya hana shi kafurci, ya hana shi kafurcewa. Yahulu bainal mu'min wa baina an yakfur wa bainal kafir wa baina an yu'min. Allah yana shiga tsakanin kafiri ya hana shi imani, saboda kafirin damar musulunta ta zo ya ƙi amfani da ita. Tunda damar ta zo ya ƙi amfani da ita, sai Allah ya Datse wannan kafa ɗin. Shi ne ce waruwiya anhu aidan, kuma an ruwaito daga Abdullahi bin Abbas har yanzu, an ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce har yanzu cewa annahu qala yahulu bainal kafiri wa baina an ya'iya baban min alkhairi aw yu'limuhu. Wato Allah yana sanya shamaki a tsakanin kafiri da kuma iya sanin wata kafa, wata ƙofa ta alkhairi. Ba zai iya ɗauka ba, ba zai iya ɗaukan wata ƙofa ta alkhairi ba, ko ba zai iya sanin wata ƙofa ta alkhairi ba. Ɗayan biyu, wato ɗayan biyu, ko dai ya ce ba zai iya ɗaukan ta ba, ko kuma ya ce ba zai iya sani ba. Don idan aka ce ya iya, ana nufin ya hamil. Wa qala Mujahid, al-imam Mujahid ya ce turkuhu hatta la yaqil. Allah yana barin mutum har sai an kai ga mutum bai da ma hankali. Saboda idan Allah ya barka da halinka, to sai mutum ya waye gari ya zama tamfar taɓaɓɓe, za ka ga baya iya komi. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq ibn Manda, akhbarana walidi, ya ce akhbarana Isma'il bin Yaqub al-Baghdadi bi Misra, wato an karanta da shi wannan hadisi a Misra. Haddathana Muhammad bin Sulaiman bin al-Harisi, haddathana Abdurrahman bin Mubarak, haddathana Al-Fudail bin Sulaiman an-Numairi, an Musa bin Uqbata, an Salim bin Abdullah bin Umar, Salim bin Abdullah bin Umar, an abihi, babansa shine Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala Abdullah bin Umar ya ce kanat yaminu rasulillah, rantsuwar annabi gaba ɗayanta shine manzon Allah yake cewa la wa muqallibal qulubi, la wa muqallibal qulubi. Wannan yana Sahih Bukhari, kaifa kanat yaminun nabi, shine hadisin 6628. Hadisin yana littafin da dama kamar Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, musnadan. Abdullah bin Umar ya ce akasarin rantsuwar annabi, annabi yakan ce la, ya ce a ba haka ba, na rantse da mai jujjuya zukata, la wa muqallibal qulubi, na rantse da mai jujjuya zukata. Me yasa annabi yake wannan? Saboda ya nuna mana wata siffa ta Allah, wannan siffa ta taƙaita ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa ya kawo wannan. Saboda haka yasa wannan siffa ta jujjuya zukata siffa ce da take da ban tsoro. Me ke sa Allah ya juya zuciya ɗin? Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani kamar waɗancan ayoyi da muka karanta. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani abin da ya sa yake juya zuciyar ɗan adam. Allah yana juya zuciyar ɗan adam idan an kira shi ya ƙi amsa. Wannan ya faɗa a wurare biyu wanda ya kawo su a cikin karatu da muka gabatar. Saboda haka yasa mutum ya riƙa neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da zai raba shi da imani kafin ya bar duniya. Kuma duk sa'ilin da aka ce maka Allah ya yi kira ka amsa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan Allah ya kira ku, stajibu lillahi war rasuli, ku amsa ma Allah, ku amsa wa manzon Allah. Idan aka ce a amsa, da zaran kaji an ce wannan abu sunna ne, to wallahi kar ka yi wasa, ka tsaya da gaske ka raya wannan sunna. Matukar an ce maka wannan abu sunnar Manzon Allah ne. Idan aka ce Allah ya ce a yi kaza, to kar a baka a baya, ka dage. Muddin ya zama kana gaba-gaba, to Allah zai raya zuciyarka. Amma idan mutum ya zama Allah zai yi umarni sai ya dinga watsi da umarnin Allah, to ta Allah zai juya zuciyarsa. Wannan juya zuciyar ita ce babban haɗari. Shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da zai rantsuwa sai ce la wa muqallibal qulubi, saboda mu gane abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala ya juya zuciyar bawa. Kaga ya faɗi wannan a Suratul Anfali aya ta 24. Suratul Anfal aya ta 24. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu.
Annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ai shine juya zuciya. Ya faɗa a Suratul An'am aya ta 110, ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya gannai na mutane kuma muna jujjuya zukatan mutane. Idan an juya zuciyar, me zai faru? Me yasa? Sai Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, tunda ba su yi imani da shi a karan farko ba, to za mu juya basiran mutum, mu juya zuciyarsa. Idan an juya zuciyar, me zai faru? Allah ya ce wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda haka sai mu ƙyale mutane suna rayuwa a cikin ɗimuwa. Zaka ji an ce wane ya kasa tuba, Allah ya juya zuciyarsa ne. Duk mutumin da Allah ya juya zuciyarsa, wallahi ba zai iya shiriwa ba. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا.